الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da bayanan da muke yi game da abin da ya shafi waƙi'a wadda take aukuwa a yanzu a wannan duniya a Gabas ta Tsakiya, wato rigima da yaƙi da ya ɓarke tsakanin wato 'yan Shi'a Iran da kuma wato Yahudawan Isra'ila. Wancan karatu da muka yi na farko da na biyu, mun yi ƙoƙarin bayani akan wato wannan ƙadiyya a mahanga guda biyu, mahanga ta siyasa da mahanga ta addini. Mun yi wannan ne saboda wato fahimtar yanayin da waƙi'ar ya iya wa al'umma masu saurare sauƙin fahimta. Saboda irin wannan mahanga tana buƙatar yi mata kallon irin waɗannan wajahi guda biyu. Domin da yawa mun sha sauraren malamai, za ka ga malami ya hito yana bayani yana cakuɗa abubuwa guda biyu. Yau ya ce maganar siyasar duniya, kuma lokaci guda ka ji ya zo yana magana game da, yana ƙoƙarin kuma wato saka abin ta mahanga ta addini, sai ya zan ya haifar da ishkali, shi ma ya kasa da wata natija tsayayya. Dangane da wannan, akwai malamai da muka saurari karatunsu wanda muke ganin har yanzu bisa ga wato ainihi ma'aunin da suka auna wajen gabatar da karatunsu, mu iyaka abin da muke fahimta akwai wato ikhtilat da kuma wato kuskure a wajen gina waɗannan fahimtoci. Musamman wa wannan zama namu za mu kalli maganar da malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya gabatar a huɗubarsa da wato ainihi Malam Abdullah Mahmud dangane da abin da ya shafi matsalar Iran da kuma wato Isra'ila. Na farko zan fara da maganar da wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi, yake cewa suna kira ga musulmi su taya Iran addu'a a halin da ta samu kanta na wannan yaƙi bisa ga dalilai guda huɗu, tare da cewa suna da malam ya yi iƙirarin cewa akwai matsaloli ga aƙidarsu ta 'yan Shi'a, amma tare da haka suna da buƙata a yi musu addu'a saboda yaƙin da suke yi da ainihin Yahudawan Isra'ila. To wayannan dalilan su ne muke son mu kalla da malam ya faɗa, mu yi tsokaci a kansu. Na farko, ni mai magana, mun yi maganan matsayinmu, bayaninmu tun karatunmu na farko da na biyu, cewa iyaka abin da muka fahimta tare da sauran malamai da ke da fahimta irin tamu shine da Yahudawan Isra'ila su Benjamin Netanyahu da 'yan Shi'a Iran, muka ce da mushrikai 'yan Shi'a da 'yan Shi'a mushrikai, ba ɗaya daga cikinsu da ya cancanci A yi masa addu'a ta fatar wato ainihi wai ya ci nasara. Abin da ya samu ka shigo ciki, da malamai kawai sun yi shirinsu. Ita addu'a fata ce kake yi ga Allah, kana kai kuka ga Allah, kana fata ga Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka wata buƙata. To wasu malamai sun ce su suna ta addu'a har cikin sallah da sujadarsu, kuma har malam ya yi huɗuba ya kira duniya ga a yi addu'a. To amma abin da mu ba mu gamsu ba shine ita Iran da malam ya kira a yi mata addu'a ta cancanci haka a wurin musulmi? Ansa shine bata cancanta ba. Ansa bata cancanta ba. Abinda muke fahimta, Iran, 'yan shi'ar Iran da Yahudawan Isra'ila, kowanne daga cikinsu manya-manyan miyagun azzalumai ne, wanda idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauko azzalumin kudu ya kaura shi da azzalumin arewa, kai musulmi mai imani abin da addu'a ka Allah subhanahu wa ta'ala ya hishe ka lahiya, kada sharrin su ya shahe ka, su kuma Allah ya ba da ikon su rusa junansu saboda al'umman musulmin duniya su samu numfashi. Wannan shine. Ba wani malami na Ahlus sunna wal jama'a da zai wa kansa adalci, domin mun ta bibiyan malaman, abin da kawai suke ishara a kansa abin da ke faruwa tsakanin Iran da Isra'ila, da zaluncin Isra'ila ga Iran cewa ita ta fara, Iran ta kare kanta, da abin da ake wa Falasɗinawa. Amma kuma ni har yau ban ji wani malami da ya nemi uzurinsa ga 'yan shi'a da ga musulmi Ahlus sunna waɗanda jinin Falasɗinawa bai hina su alfarma a wurin Allah ba. Jinin Falasɗinawa da Isra'ila ke kashewa a Falasɗinu bai fi jinin musulmin Iraki daraja a wurin Allah ba, wanda ita kuma jamhuriyar Iran ta kashe su. Adadi mai yawa da ƙasar jamhuriyar Iran ta 'yan shi'a mushrikai suka kasa na musulmi Ahlus sunna a cikin Iraki, da wanda ita Iran ta kashe ita karan kanta, da waɗanda ta ba da tallafi kamar yadda ta saba na ba da tallafin makamai a kashe mata, na mayaƙan 'yan shi'a Failaqu Badar da Jaishul Mahadi da milishiyat na Iran da suke zuwa suna wa ahli sunna kashin kiyashi a cikin Iraki. Abin da ya faru a Fallujah da Baghdad, tarihi yana nan ba a manta da shi ba, kuma ba a gushe ba ana yi, balle ka ce wai a'a wai wani tsohon labari aka ɗauko can baya. Har yanzu ahli sunna suna cikin takunkumi da rashin adalci a cikin Iraki saboda zaluncin Iran, saboda zaluncin 'yan shi'a Iran. Ni ban ji malami ko shi Abdullah Mahmud da ya yi ta zuwa a wannan juma'a wajen huɗubarsa, har yana ƙoƙarin kai Ayatullahi Khamenei matsayin Amirul Muminina musulmi da karanta ayoyin jihadi, cewa wai jihadi ake yi, har yana minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Wai da mushrikan 'yan shi'ar Iran suke da istidlali da wannan aya. Wallahi wannan akwai ban mamaki da ban kunya ga malami Ahlus sunnati wal jama'a. Tun ba mu ji uzurin da sun ka ba ainihi wa'ancan Ahlus sunnan da aka kashe a Iraki ba. Ban mu ji sun ba da uzuri ga Ahlus sunna da aka kashe Bila adadin a Siriya waɗanda Iran ta kashe ita karan kanta da waɗanda ta sa aka kashe ƙarƙashin waɗanda ta ba makami su kashe in Hezbollah na Lebanon ƙarƙashin jagorancin Hassan Nasrallah da Isra'ila ta kashe shi, Allah ya ƙara la'anta su shi ma. Da Iran take wa jigilar makamai da sunan su yi faɗa da Yahudawan irin lokaci guda su kashe Ahlus Sunna a Siriya, su kashe Ahlus Sunna a Iraki. Bakin Rabi'ul Arabi na wannan zanga-zangar da Laraba suka yi zuwa maganar da nake yi, kamar da muka faɗa a wancan majalisin namu, adadin mutanen da Iran ta kashe da Iran da Rasha da 'yan Hezbollah na Lebanon da sojojin Assad, Bashar al-Assad, adadin da suka kasa sun yi mutum 1,500,000 musulmi Ahlus Sunna a cikin Siriya. Ni ban ji waɗannan malaman sun zo sun nemi gafara, ko ita Iran ta nemi gafara ga waɗannan musulmi cewa abin da muka yi muku muna tuba, ko su malaman na sunna da suke ta kwarwa a wa Iran addu'a ba su zo suka nuna mana cewa Iran ta tuba daga yau ga kashin waɗannan musulmin ba. Mu ƙara gaba, a Lebanon, Iran ta ba da goyon baya 100% ga Syria da 'yan Hezbollah su Hassan Nasrallah da muke kira Hizbul Shaitan. Iran ta ba su makamai sun takura ahli sunna, sun kashe ahli sunna ba adadi. Ba ahli sunna Lebanon da na Syria da na Iraki, kai har Falastinawa. Hassan Nasrallah ya jagoranci kashin Falasɗina da suka yi gudun hijira daga Falasɗina suka zo Lebanon suka zauna. Ya jagoranci ƙungiyar Amal ta 'yan Shi'a sun je sun kai musu hari, suka yi musu kan mai da waki. Ba mu ji kun nemi gafara waɗannan ahli sunna ɗin ba. Kai ba mu ji ba malami ko guda ya zo ya nemi gafara wato ahli sunna da ke cikin Yemen, ahli sunna na Yemen da Iran ta tarwatsa musu ƙasa ta hanyar ɗaukan makamai a kai ma 'yan Shi'a Huti. Kahin 'yan Shi'a Huti da Iran ke goyon baya su yi ƙarhi, akramakallahu, ka san adadin ahli sunnan da suka rasa rayuwarsu. Yanzu Iran hannunta na tsiyaya da jinin ahli sunna, ta kashe a Yemen, ta kashe a Lebanon, ta kashe a Syria, ta kashe a Iraki, ta kashe a cikin Iran karan kanta ahli sunna. Iran ta ɗauki sojoji ta kai iyaka boda ta da Afghanistan lokacin da Amerika ke faɗa da 'yan wato Afghanistan. Iran ta ɗauki sojoji ta kai bakin bodan Mazar Sharif, iyakarta da Afghanistan, suna takura ainihin musulmi a Afghanistan. Sannan ta sake ba da makamai kamar da ta saba ga 'yan Shi'a Northern Alliance, suka yi haɗin gwiwa tare da Amerika da yanzu Iran take ƙiƙirarin haɗa da ita. Aka kashe musulmi bila adadin a Afghanistan. Musulmi ahli sunna, Alliance na 'yan Shi'a, Iran da Amerika, aka kashe ahli sunna bila adadin a cikin Afghanistan, aka tarwatsa musu ƙasa. Ni ban ji Malam Aminu Daurawa, ban ji Abdullah Mahmud da su Munir Koza da su Farfesa Ibrahim Makari, ban mu ji kun hito kun nemi yahuwa ga gafarar waɗannan musulmin ahli sunna da har gobe kuma ba a daina cin zalinsu ba. Sai ku ce to ku musulmin da suka hida muku su ne kawai musulmin Falasɗinu, su wanda duk ya kashe musulmin Falasɗinu za ku yi faɗa da shi, amma wanda ya kashe musulmi a Iraki da Syria da Lebanon da Yemen da Afghanistan da Iran karan kanta, shi ya ci bilis. Shi kenan Iran ta ci bilis kawai rana ɗaya wayewar gari kawai Iran ta riƙe ɗaya ta koma wata waliya. Ayatullahi Khamenei azzalumi, wakilin Ayatullahi Khomeini la'anahullahu azzalumi, wai yau Abdallah Mahmud ya hau mumbari yana ya maida mana shi murshid.
Har yana ƙoƙarin siffanta mana shi da Amirul Muminin da jan ayoyin jihadi da zalunta Ahlus Sunna waɗanda suka ce ba su da fahimta akan wato goyon bayan Iran, ya ce wai su wai ba adalai ba ne. Shi Abdallah Mahmud shine adili, cewa dole a yabi Iran a ce abin da ta yi daidai ne. To tun da adili kake kuma kana da awa adalci, me yasa ba za ka faɗi zaluncin ta kuma a sauran ƙasashe ba? Ai abin da ka faɗa, abin da adalci shine a aji komi a mahallinsa. To Iran ta ba da makamai da tallafa ma Falasɗinawa a Falasɗinu, amma lokaci guda ta je ta kashe musulmi a Iran, ta kashe musulmi a Syria, ta kashe musulmi a Iraki, ta kashe musulmi a Yemen, ta kashe musulmi a Afghanistan. Su kuma me za ka ce? Kai kaya hema Iran? Eh, ko wa'annan su ba musulmin da suka cancanci a yi alhini akan mutuwarsu ba ko? Saboda haka wannan shi yasa wannan kiyasin naku ba za mu taɓa gamsuwa da shi ba. Don haka wannan shine fahimtar muka ce a azzalumi da shi da azzalumi ne. Allah subhanahu ta'ala ya haɗa kansu suka kaura. Don haka mu addu'a mu shine Allah ya kare mu daga sherin wannan rigima tasu, ya kuɓutar da mu daga sherin rigima su, kuma muna addu'a ga Allah subhanahu ta'ala ya ba su ikon rushe junansu. Allah ya ba Kamna Isa a Netanyahu ya kashe shi, Allah ya ba Netanyahu sa a kashe Kamna'i. Wannan kawai shi ne. Saboda babu wanda ya ƙi qualifying na kai musulmi ka zauna ka ta karkare ka ne masa addu'a. Malam Abdullah Mahmud da sauran malamanmu da suke kururuwa a wa irin addu'a da gwarzanta mata tana wakilcin musulmi ne, yanzu da wace huska za ku kallon musulmin Syria? Da wace huska za ku kallon musulmin Iraki? Da waɗannan ƙasashe da muka faɗa, da wace huska za ku kallon su lokacin da suka kira ku ya ku azzalumai marasa adalci? Yanzu wannan ƙasa azzaluma da ta kashe mu kuma bata gushe ba tana kashe mu da 'ya'yanmu, ita ce kuke ganin ta cancanci a mata addu'a? Saboda kawai ta je tana yaudara, tana ɗabi'ar 'yan mishin, a baka kwai da nama da gurin abin nan ka ci, amma ga itacen gashin kacin gehe wadda ke wa musulmi kiwon ragon laya. A baka harawa, a baka dawa, a baka kasiri ka sha, ka yi mai saboda jibi a gasa ka. Wannan shine abin da irin kiwon musulmi. Idan baka son a gasa ka, to ka tabbatar da ka riƙe ɗaya daga tauhidin ka da imanin ka, ka koma mushriki ɗin shi'a. Ka koma mushriki ɗin shi'a. Wannan shine. Saboda mu abin da muke cewa, da Iran za ta murƙushe Isra'ila, har yanzu akwai aiki. Ko da ke akwai wani malami shi ma da ya ce wai ko da in ta murƙushe Isra'ila sai a dawo a ci gaba da yaƙin cikin gida ko? Kai ka ce a kar maka lafiya shirya. Yanzu Iran da ta murƙushe Iran sai ka dawo ka yi haɗin cikin gida da za ka iya? Ko da Isra'ila za ta murƙushe Iran, za ka iya haɗa da Isra'ila? Ka shirya? Ba ka shirya waɗan ba. Saboda haka kenan abin da ya fi gare ka, ka roƙi Allah ya rosa maka su duka. Wa kafallahu al-mu'minina qital. Ba wai ka koma wani azzalumi, Allah ka sheme azzalumi wani azzalumi wani ka raya shi don mu ci gaba da fafatawa da shi, kuma lokacin da kai baka shirye fafatawa ba. Wannan shine abin da mulahazar da muke ƙoƙarin yi. To shine abin da shi Malam ya faɗa, ya ce na farko wai shi Malam Ibrahim Daura, Aminu Ibrahim Daurawa yake cewa saboda su wai musulmi ne, don haka al-muslimu akhul muslim. Dalili na farko da malam ya ba sa cewa Iran musulmi ne, don haka musulmi dan uwan musulmi ne, ko da akwai sabanin fahimta. To a kar makalla, tare da dukkan girmamawa, ba mujalladin sabanin fahimta ne ke tare da mu da ainihin 'yan shi'a Iran ba. Sabanin fahimta wadda ake nuhi da sassauci shine ba Malike da ba Shafi'i sun samu saɓani, ba Shafi'i da ba Hanbali sun samu saɓani, ba Hanbali da ba Hanafi sun samu saɓani, saɓani ne cikin gida. Ƙur'anin mu ɗaya, Littafanmu na hadisai guda, ƙawa'idul ahkam namu guda, illa wuraren da aka sassaba gwargwadon yadda kowace mazhaba ta gina ƙawa'id nata. Wannan shi ake kira saɓanin cikin gida, yana nan cikin Izziya wannan da muka yi ta didilkowa a kanta. Yana cewa ba laifi sallah tsakanin al-mukhalifu fil furu'i azzanniya, kai mu junan mu sallah waɗanda muka saba mu juna ga furu'a zanniya. Yace kal maliki kalfa shafi'i, kamar ba maliki bayan ba shafi'i. Saboda mi aqidan mu ɗaya, amma furu'a ce ta saba. Amma sai Imam Abul Hasan Shazili sai ya koma can ƙarshen littafinsa a cikin Iziyar nama yake cewa wala yusallimu ala ahli al-ahwa'i kal mu'tazilati war rawafid. Bayan ya bambanta maka mazhaba da aqida, sai koma can a wajen aqida sai yake ce maka bai halatta, haramun ne sallama ga 'yan son rai, 'yan son zuciya, 'yan bid'a, firqatud dalla, bai halatta ko sallama kai masa. Yace kamar mu'tazila war rawafid da 'yan shi'a. Dan mai Izziya yana karantar da kai kamar mu'tazilawa da rafida su ne 'yan shi'a maƙiyan sahabbai. Amma da ya ce haramun ne musu sallama ma, sallama haramun ne, yana nan cikin Izziya wannan, ka je ka duba ka gani. Bayan can baya ya faɗa maka cewa al-mukhalifu lil furu'iz zanniya, ku bi junan ku sallah saboda ku ɗiyan ƴaƴan gida ɗaya ne. Saboda haka sa wannan saɓanin mu da waɗannan mutanen ba nan magana wai saɓanin mujarradin fahimta ko ra'ayi ba ne, saɓani ne na asasi kwata-kwata ba a tare. Babban malamin shi'a Ni'matullahi Aljazairi ya faɗa ƙarara cikin Anwarun Numaniyarsa, ya faɗa yake cewa a duk Allahn da ya aiko Muhammadun da Abubakar shine khalifansa, wannan Allahn ba Allahnsu ba ne, wannan Muhammadun ba annabinsu ba ne, domin wannan khalifa Abubakar ba khalifansu ba ne. Don haka wannan shine fahimtarsa. Mu kuma duk mutumin da ya ce bai tare da Allahn da ya aiko Muhammadun da Abubakar shine khalifansa mubasharatan baya gare shi, to lallai mu a wurinmu bai tare da Allah kuma bai tare da Muhammadu Rasulullahi. Domin babu shakka Allahn da muke bauta ma, Muhammadun da ya aiko, wanda aka khalifa baya gare shi shine Abubakar Siddiq. Saboda haka an raba gari, Allahn mu daban, annabin mu daban, khalifofin mu daban. Don haka shi yasa a Ƙur'ani ba a tare, a hadisai ba a tare, a furu'a zanniya ba a tare. To ga yame inda ɗan uwantaka ta hito a karmakalla. Sannan malamai sun yi zama na musamman sun rubuta littafin kamanceceniyar ɗan shi'a da Bayahudi. Akwai littafin sukutun Albazalul Majhud fil Mushabahatir Rawafid bil Yahudi. Sannan mu haɗa muku ma a cikin Alguniya li ɗalibi ɗariƙil Haqqi azza wa jalla, Sheikh Sidi Abdul Qadir Jeli ya faɗa cewa ya buɗe fasali musamman cewa kamanceceniyar ɗan shi'a da Bayahudi. Ummahatul aqaid na Yahudawa ba wanda ɗan shi'a bai da. Aƙida ta kahirci da an gaba Yahudi ba wanda ɗan shi'a bai da ita. Aƙida shirka da Allah, aƙida wa Allah renin wayo da tuhuma Allah da jahilci, aƙida cin zarafin annabawan Allah da sauran abubuwa. Kai Ibn Hajar Haithami a cikin littafinsa Az-Zawajir ya faɗi wata magana mai ban mamaki wanda ya kamata malam ya koma mata. Yake cewa akwai wani ɗan shi'a, babban malamin ɗan shi'a wanda ke da hadimi ba Yahudi da ke masa hidima. Sun daɗe tare, har wata rana gaban shi hadimin, shi wannan yaron ba Yahudin, gaban shi, gaban shehin shi'a, sai wasu suke wa shi malamin shi'a magana cewa Ga wata malam da kawa ne wannan ba Yahude, kun daɗe tare, yana maka hidima, kai masa nasiha mana ya shigo cikin musulunci. Da ba Yahudin ya ji an faɗi haka kuma ana ƙoƙarin haɗa shi da mai gidan shi, abin da ya buɗe baki yake cewa, na hi son in mutu ina ba Yahudi da in bi annabin da nake kallon matarsa fasika. Shi ba Yahudi yake ganin cewa tunda ya san in ya karɓi musulunci, in dai ta hanyar ɗan shi'a ya karɓe shi, to abin da a fahimtar sa matan manzon Allah na Aisha radiyallahu ta'ala anha, cewa shi ya san mai gidansa na tuhumata da fasikanci. Don haka shi bai ganin kima da darajar duk annabin da ya ce ya yi imani da shi amma yana kallon matarsa fasika, ya ce wallahi ya fi son ya mutu bai hudinsa. Ka je ka karanta Azzawajir na Ibn Hajar Haitami, ya kawo wannan magana. Saboda haka wannan maganganu da kuke yi wani cewa al-muslim akhul muslim, cewa ku kawai ku ɗan shi'a mu'minai ne, musulmai ne, don haka kaza kaza kaza, ina musulunci yake? Ɗan shi'a arne ne, kafiri ne, ba magana musulunci a kansa. Ina magana akan waƙi'i wa'annan 'yan shi'a da muke magana a kansu. Duk ɗan shi'a da adda fahimta zan ba da a cikin abin nan wannan littafin wanda Sheikh Usman bin Fodi ta game da wallahi birahmati ya rubuta shi, ta haqiqul ismati li jami'i tabaqati hadhihi ummati. A cikin wannan littafin yake cewa duk mutumin da ya faɗi maganar da ya kahirta sahabbai, sunan wannan mutum kafiri, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. Wa man kaffara sahaba aw dallala al-umma fa huwa kafirun, kama qala Ibn Hajar Haytami fi kitab az-Zawajir. Duk mutumin da ya kafirta sahabbai ko al'umma annabi ya batar da ita, kamar yadda 'yan shi'a suka tara al'umma annabi suka batar da su, suka yi musu hukuncin batacci, shine suka batar da dallala al'umma, ka tara al'umma annabi ka yi musu hukuncin duk sun ɓace. To wanda ya yi wannan al'umma kuma shi ɗan shi'a ba ma wannan al'umma ba, tun daga bakin sahabbai ya musu hukuncin kafirai, to ya kafirta. Shehu ya ce kamar da Ibn Hajar Haitami ya faɗa. Shehu Usman ya ce qultu, ni kuma ni ce wa kadhalika kullu man shakka fi takfirihi. Haka duk wanda ya shakka zaman sa kafiri, shi ma kafiri ne dan uwansa. Wanda ya tara jumhurin sahabbai ya yi musu hukuncin kafirci, kai ka yi shakkar zaman sa kafiri, kai ma ka kafirta. Shakkar zaman sa kafiri, ka kafirta. Ta haqiqul ismati li jami'i tabaqati hadhihi al-umma ni Shehu Usman bin Fodi, aje a duba. Haka a cikin Sarimul Masaluli ala Shatimin Rasuli na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa yake cewa duk mutumin da ya hau matakin ganin sahabbai sun ɓace ga baki ɗaya, bayan ya yi munakasha ga dalilan maganganu akan kafirta zagin sahabi da rashin kafirtawa, bi ma'ana ɗaiɗaikun sahabbai, cewa ka aibanta sahabi da wata illa wadda take ta shafi shaksiyarsa ko wani abu nashi. Da ƙarshe bayan ya ƙare duka maganganun da sabanin malamai, sai ya rufe maganarsa da cewa amma duk wanda ya hau matakin ganin sahabbai amma ɗinsu sun ɓace sun yi ridda, banda 'yan ƙwarorin da ba su wuce yatsa hannu ba, ya ce wannan kafircinsa ayyananne na, fa kufuruhu muta'ayyanun wa kazalika man shakka fi takfirihi. Kafircinsa ayyananne ne, a magana kufuru ta'ayin ya hau kansa, kuma da wanda ya yi shakkar zamansa kafiri shi ma ya kafirta. Ta a duba Sarimul Masalula na Shatimin Rasuli. Wanda ya tara jumhurin sahabbai musu hukuncin batacci ya zama kafiri, sannan shakkar zamansa kafiri ma kafirci ne. To ina al-muslimu akul muslim? Ina al-muslimu akul muslim ga wanda ka ganin alqur'ani yana da ragi da ƙari, yana tuhumar 'yan kwamitin da suka hada alqur'ani? Duka 'yan kwamitin da suka hada alqur'ani da bakin Abubakar, Umar, Usmanu, a wurin 'yan shi'a ba mutum mai arziki. Ka gaya mai yadda zaka ce ya yarda da alqur'ani. Saboda haka akar makalla, kiyasin da kuke ginawa na cewa wai musulmi da ɗan uwan musulmi ne, ba shi ba wannan alaka.
Sai ku in za ku rusa mana wannan maganganu na malamai. Shi Abdullahi bin Fudi yake magana ma cikin Ta'limul Anami nashi, yake cewa wa man kaffara sahaba fa in qala kanu ala dalalin wa kufrin. Duk wanda ya kafirta sahabbai idan ya ki musu hukuncin batacci kafirai, kamar yadda su Khumaini da Khamenei, Allah ya ɗebe musu albarka, suke da wannan fahimta. Yace fa huwa kafirun wajibul qatl bihi, ya kafirta kuma jininsa ya halatta da wannan magana, hukuma ta kasai. Ta za ku zo ku kawo mana wannan magana? Sau da haka magana al-muslim akul muslim, wannan malam gare ku ta tsaya, ba mu tare da ita. Saboda haka wannan kiyasi bai hau ba. Na biyu, malam ya kawo magana cewa abin nan gulibatin Rum, wanda ba malam kaɗai ba, da dama suna ta kawo wannan kiyasin alif lamin gulibatin Rum. Shi ma naji Abdullah Mahmud ya kawo ta, wanda wannan alƙiyasu bi gairi na faili fariki ba kamanceceniya. Inda kuke samun matsala, kallon 'yan Shi'a musulmai, lokacin da magabatanku abinda an fahimta su mai wannan aƙida shakkar zamansa kafiri kafirci ne. Don haka can gulibatun Rum ai matsala ce tsakanin majusawan Iran a wannan lokaci tana sufafawa da Ruma, Kiristocin Rum. Aka samu sabanin yaƙi, jayayya tsakanin sufafawa da sufafawa, kamar yadda ake yanzu tsakanin Russia da America, sufafawa da sufafawa. Sai su mushrikan Maka suka ji suna son mushrikai yan uwansu masu bautar wuta a su yi rinjaye, alkufur millatun wahida. Sai musulmi suka ga cewa sun yi kusanci da ahalul kitabi na Kiristoci, su kuma suka yi fatar su rinjayi majusawan Iran, saboda su Ƙuraishawa suka haifar da wannan hamiya, musulmi su kuma suka goyi bayan wa'ancan. Shine Ubangiji ya tabbatar a wannan karon majusawan Iran sun rinjaye Rumawa, amma nan gaba za su mai da martani, su ma za su rinjaye. In sun yi rinjaye, musulmi masu imani za su yi farin ciki. Wancan mushriki da Ahlul kitabi, ba mushrikan Makka suka yi gehen mushrikai, musulmi suka yi wajen Ahlul kitabi saboda makusanci. Wannan da ake yi yanzu, mushriki da Ahlul kitabi. Amma inda muka samu matsala, ku ba ku kallon yan Shi'a mushrikai, alhali shirkan ma tana bayyana ko a wajen halba rocket da suke halbawa. Idan ka kalli abin nan, za ka iya ganin shirka ga hili. Za a ɗauki rocket za a halbawa a ce bismi Haidar, ba da sunan Allah ba, da sunan Haidar Ali, da sunan Ali ake harbawa. Saboda haka ku ba kwa kallon 'yan Shi'a mushrikai, duk bautar da suke yi a kabarin Husaini a Karbala, ba duk ba ku ga, duk idon ku ya rufe, ba ku ga wannan shirkar ba. Ba ku ga shirka ya Ali ba, ba ku ga shirka ya Zahara, ba ku ga shirka ya Husaini, duk wannan ba ku ganin ta shirka. Mu kuma inda muka samu saɓani da ku, muna kallon mushriki da shi da Ahlul kitabi su nake, saboda ba Yahude da shi da Kirista su ne Ahlul kitabi, kamar da Qur'ani ya tabbatar. To har yanzu da mushriki da Ahlul kitabi ake yi. Sannan wannan ya nuna kiyasin da kun ka hau ba daidai yake ba, saboda a wancan karo mushrikai su suka ɗauki mushrikai, kuma disan mushrikan majusawan Iran. Nan ku kun ɗauki kun wa Iran hukuncin musulmi lokacin da suna mushrikai. Kun ɗauki mushrikai kun maishe su musulmi saboda ku ɗora fahimtar ku ta hau daidai. Lokacin da kuma haƙiƙani da mushriki da Ahlul kitabi ana hana. Don haka In muka bi kiyasin mutanen Makka da kuka magana, gulibatu Rum, in akan kiyasin ku za a hawa, to Yahudawa za ku goya ma baya don su ne Ahlul kitabi, wa'annan mushrikai ne. In dai abin da wa'ancan suka yi shine za a yi. To sannan bale ma ina ma magana kiyasin wannan da wancan, saboda wancan lokacin Yahuda da su ahlul kitabin da wa'ancan mushrikai ba faɗa ma tsakaninsu da musulmi, ana marhalar Makka ne ha. Hamiya ce kawai ta ɗibi kowa. Amma yanzu shi wannan mushrikin ya kashe Iran, ta kashe a Iran, ta kashe musulmi a Iran, ta kashe musulmi a Syria, ta kashe a Iraki, ta kashe, kuma bata gushe ba tana kashewa. Ta barkata kanun musulmin duniya, ta ɗauko 'yan shi'a ta daddasa. Hammunan Najeriya muna shan wannan dahin, ga yanan sun hana ma ƙasar nan zaman lafiya. Kuma duk da sisa Iran ce, duk shirin Iran ne na hana ma ƙasashen musulmi zaman lafiya ta hanyar ɗauko 'yan shi'a kawai su aje su, su ɗora wa mutane renin wayo kala kala. Kuna su zo cikin masallacin ku su kahirta magabatan ku, su hatar da hargitsi. Wanda abin da ya faru Sokoto, kamar da muka faɗa, babban darasi ne wanda ya haifar da kashe-kashe. Ba wani jigon ɗan shi'a tsakanin Zakzaky da Hamza Lawal da Yakubu Katsina da waye da wasu wani Mamman Nur, ba wanda ba Iran ke tallafa mishi wajen wargaza al'ummar sunna ta wannan ƙasar ba. Da'awar da duk kuka yi, malam, da daɗewa kuna da'awa har hurhura ta hito muku. Iran ta ba da take ɗauke da su Zakzaky su zo su wargaza ta. Saboda haka roshewar Iran shine alheri da zaman lahiya ga musulmin duniya wanda suka san abin da suke yi. Fatan ɗorewar Iran da ci gabanta wallahi kuskure ne mai girma a wajen Ahlus Sunna. Ka yi fatan bataccen mutum ya ɗore yana da haɗari. Tashihin mazhabar sabatatta, malaman aƙida sun tabbatar da ka inganta mazhabar bataccen mutum, batacce mazhaba ta kafirci ka inganta ta, wallahi yana cikin asbabul kufur, yana cikin sabubban da kai kafirta mutum. Ban ce muku kafirai ba, amma lalle ku lura da wannan. Tashihu mazahibul mushrikina, mazhaban mushrikai ka inganta ta, ka ɗauko mushriki kamar sai mumini, wallahi akwai haɗari. Saboda haka wannan kwama cala wallahi mu ba mu tare da ita, ba mu tare da wannan fahimta. Saboda haka maganar musura kaka bata taso ba. Saboda haka azzalumi da azzalumi ne Allah ya kaura kansu, dama sunnarsa ce ta Allah yakan yi haka. Sannan malam ya ce idan na biyu zamantakewa, idan Isra'ila ta gama da Iran za ta ƙara gaba, ta je Lebanon, ta je Syria, har zuwa Saudi Arabia. Gaskiya ne, saboda wanda ya dubi jadawalin Yahudawa tun sanda an ka aza su, the protocol of the land Zionist protocol ɗinsu, ya san suna da jadawalinsu ne da za su yi su mamaye ƙasashen Gabas ta Tsakiya domin su samu damar kawo 'yan uwansu Yahudawa da awwawa sai a cikin duniya su zo su zauna. To amma malam, ka san ita ma Iran tana da wannan khuddatul khamsiniyat, su ma suna da wannan jadawali ai. Iran tana da jadawali na khuddatul khamsiniyat yadda za a mai da duka ƙasashen musulmi su koma 'yan shi'a a cikin shekara 50. Akwai wannan plan su ma. Saboda haka ita ma Iran idan ta roshe Isra'ila, ita ma ai ba ƙyale musulmi za ta yi ba, kamar yadda bata ƙyale ba, za ta ci gaba da za ta ma ƙara samun ƙarfin gwiwa, tun da dama su masu raunin ƙasashen Larabawa matsorata ne, mulkin su kawai ake gaba gare su. Don haka yanzu Iran za ta ƙare musu barazana su tsorata, su ƙara tsorata bisa ga tsoron da suke ciki na ƙoƙarin laƙume ƙasar 'yan shi'a, su ƙara jin daɗin iya shegen da suke cikin waɗannan ƙasashe da sauran ƙasashen duniya. Saboda haka ba alheri ga zaman ga barin ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe, malam, ba alheri. Mu ba mun ce a zo wai ahli sunna a taro ko a kama ma Yahudawa a yaƙi Iran wala. Abinda muka ce, ba za mu shiga ciki ba, kuma ba za mu yi musu addu'ar su su tsira ba. Abinda a addu'ar mu da su da Yahudawa duka Allah ya rusa su. Wannan shine muke kiran ku ku fahimta, saboda ba alheri ga wanzuwa kowane daga cikinsu. Wannan shine, ba mai goyon bayan Yahudawa.
Kamar yadda kuma ba mai goyon bayan mushrikai 'yan Shi'a su Khamenei da Ayatullahi Khomeini la'anatullahi alaihi, saboda wanzuwa su ba alheri tare da ita. Amma in kana so ka tambayi musulmi Ahlus sunna da ke zaune a ƙasashen Middle East mana, bannar da 'yan Shi'a sun kai musu da rayukan da suka rasa. Mayanka majazara wadda aka yi a Fallujah da Baghdad na musulmin Iraki ya ishe ka da za ka yi adalci. Saboda haka kowanne daga cikin Iran da Isra'ila, wanda duk ya rushe gudansu ba zai ƙyale ƙasashen musulmi ba, shi ma ɗan mamaya ne, zai ci gaba. Saboda haka idan ka tsaya ga Isra'ila, wai in ta rushe Iran za ta ƙara har Saudiya, ita ma Iran in ta rushe Isra'ila za ta kai har Saudiya, kuma shine manufarsa. Asali ma ita Iran ta riga ma wato Isra'ila kai ma Saudiya hari. Ai faɗan da ake yi tsakanin Huti da Saudi Arabia, ai Iran ke ba su makamai, kuma har cikin harami sun yi attempting halba rocket. Har cikin harami sun yi ƙoƙarin su halba. Sun sha gwadawa, illa suna intercepting makamansu, sun sha gwada su halbi ba tare da ganin alharman harami ba. Don haka kahin ma Isra'ila ta gwada, ita Iran ta ma riga ta, ta riga ta gwadawa. Ba magana kaciya kasu kai haka Saudiya ba, to ita Iran har ta gwada. Iyaka kawai Allah ne abai ba su nasara abin da suke nema ba. Sannan makirci nawa an ka sha kama Iran ta kulla ma mahajjata wajen aikin hajji da sauran abubuwa. Saboda haka shi ma wannan kiyasin bai yi ba a kar makalla. Sannan a magana cewa ka taimaki ɗan uwanka ko shi an ka zalunta ko shi zalunci, cewa Iran ita aka zalunta. To a wannan kaga abin da na ga malam bai fahimta ba, mutum ne wanda yake azzalumi. Shi ya daɗe yana zalunta, yana cin zalim waɗanda ba su yi ƙarfinsa ba. Sai ga shi ya kici bis da wani azzalumin da ya yi shi ƙarfi, suna wasoson abin da suke son su cimma. Ko kuma azzalumi ɗan uwansa sun zo suna kaurawa. Kai za ka mance da shi zaluncin da yawa waɗanda suka yi shi ƙarfi, kawai sai ka hukunta cewa shi yanzu wani sabon azzalumi da ya zo ya yi atakin nashi, sai ka hukunta cewa shi ba azzalumi ba ne, zalunta sa aka yi. Shi ina zaluntan waɗanda su ba su kai shi ƙarfi ba. Yanzu irin zaluncin da tawa ƙasashen da ba su yi ƙarfinta ba, kahin ita ma Isra'ila ta zo ta zalunce ta, ta kai mata hari, ina kai da wannan zaluncin nata ita kuma? Ko shi kenan ta an yahe mata. Abin da ke fahimta ga waɗannan malaman, wato kawai sun yahe ma Iran ta ci bilis da duk Ahlus sunna da ta kasa, da ƙasashen da ta wargaza ma ƙasashen su, da waɗanda take ta ƙoƙarin ta wargaza ma ƙasashe, duka Iran ta ci bilis. Dalilin su kawai Iran ta yi faɗa da Bayahudi. Haba malam, da za ka yi adalci da Iran za ta ƙarar da duk Yahudawan duniya. Ya ce duk Bayahudan da a duniya Iran ta kashe shi. Wannan shi zai mai da Iran ta koma waliya. Lokacin da akwai bashin jinai ne tare da ita, da ya kamata ita ma a yanke mata hukuncin kisa akan waɗanda ta kasa. Saboda haka wannan foundation da kuke gina maganganunku, wallahi ba su yi ba. Abin ma mamaki da ƙarshe ko abin kunya, wai Abdullah Mahmud yake cewa wai 'yan Shi'a su ne ma waɗanda suka fi kowa wai tadhiya da ba da rai da ƙundun bala, wai saboda abin da suke a kai, saboda addini. Su ne minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah. Yana tadda jijiyar waya saman mumbari. Haba jama'a. Yanzu misali idan mutum yana da tsaurin ido, shi yana hitowa a yi hito na hito da shi saboda tsaurin idonsa. Cewa har yake ba da misali ko da Najeriya cewa ba wata ƙungiyar da za a wa malamin su irin abin da aka yi musu face bai an tarwatsa ta. Har yana ba da misali ga kansa cewa da za a zo a yi mai a irin wanda an kawo Zakzaky wai duka ɗalibansa duk watsewa za su yi. Malakun kai ba takun wannan hukuncin fa. Yanzu kai ka aminta cewa ɗalibanka su 'yan Shi'a sun yi su tadhiya da jajircewa?
Ka ko samu matsala gaskiya. Gaskiya ka samu matsala. Domin wannan magana da ka faɗa, da akan hukuncin ka za a gina, sai mu ce ƙarya kake yi. Wannan maganar da ka yi, ka duba ka ga abin da ya faru da 'yan Boko Haram da aka taɓa shugabansu, abin da ke faruwa. Irin tadhiyar da suke yi da tarwatsa kansu da bumabumai da meye-meye da sauransu, wanda ba wani ɗan shi'a da zai iya irin wannan kundin balar. Wannan ya hukunta cewa su masu addini ne mai kyau da jajircewa su ta nuna cewa sun yi kowa addinin ƙwarai. Yanzu a fahimtar ka, tunda almajirai a taɓa malaminsu su nuna jajircewa da tadhiya da kundin bala kamar da 'yan shi'a kai ka faɗa suke yi. Kenan ya nuna cewa 'yan shi'a sun yi malaman izala da salafawa da 'yan ɗariƙa, su kuma 'yan Boko Haram sun yi 'yan shi'a. Don haka a wurinka wanda duk ya yi wani tadhiya, ko yana da gaskiya ko bai da gaskiya, ko aƙidarsa daidai take ko yana da gurɓataccen aƙida, kawai wannan shine sikeli wanda ke nuna zamansa mai gaskiya ko a'a. Sannan ai an yi da yaren Mai Tatsine. Duk wanda ya rayu ya san irin jajircewar da yaren Mai Tatsine suka yi, an wahala kafin a rinjaye su. Shi ke nuna tatsinanci kuma shi ma daidai ne. Saboda haka wato wannan kiyasi mana Abdullah ba daidai ba ne. Duk kundin balar da mutum ke yi, abin da a awo shi sikelin shari'a menene aƙidarsa. Ba ka da aƙida mai kyau, wannan duk shirme ne. Sannan ni balle ma ni wallahi ban ga wani jajircewar da 'yan shi'a suke ba. Ni ban ganta ba. Amma dai wannan, saboda ka san kowa da irin tashi mahanga. Shi yanzu malam yana ganin cewa, amma dai ni ina baka ga misalin ka, Mai Tatsine ya nuna ya yi jajircewa, an taɓa shi, almajiransa sun yi kundin bala da Najeriya ta wahala kafin ta murƙushe su. A sikelin Abdullah Mahmud, Mai Tatsine da yaran Mai Tatsine suna da tadhiya a addini da kundin bala. Saboda haka wannan kuskure ne ka zo wai kana wani gwarzanta yan shi'a da shi'anci. Shi'a in ba don da suke suna da ɗaurin gindin ƙarnan duniya ba, ba wani tadhiya, ba wani magana tadhiya da suke. Ba wata tadhiya da kundin balar da suke da. Amma ne ya buɗe baki ya kira Zakzaky murshi, abin nan Khamenei murshid, yawa kuma jamhuriyar Islama ce. To, Iran jamhuriyar musulunci ce a wurin wato Abdullah Mahmud. To, abin tambaya a nan, idan Iran jamhuriya ce ta musulunci, kuma Khamenei amirul muminina ne, kenan ya nuna cewa mubaya'a ka tana wajensa kenan. Domin mutum bai gamsuwa da wani a matsayin murshid kuma shugaban daular musulmi, jamhuriya ma ta musulunci mutum, kuma lokaci guda ba ka da bai'a tsakaninka da shi. Saboda haka yana da kyau a lura da wannan, yadda malam ya taƙarƙare yana yabon azzalumai da gwarzanta musu da sa ma mutane wai soyayya da su. Girmama ɗan bid'a, dukkan malaman sunna magabata sun tabbatar da cewa illa ne kuma laifi ne a wajen da'awa. Malam da ke kuma jin wai ba mutane bai malamai ba su da mantiq, shine mai mantiki, sannan ba su da usulubin da'awa. Yanzu kai a ƙarƙashin wace ƙa'ida ta usulubin da'awa ta karantar da kai kambamawa da girmama ɗan bid'a da sa soyayyarsa a cikin zukatan masu imani yana ɓatacce? Ka karanta asar na magabata, ka ga irin matakan da suka ɗauka masu tsauri wajen karrama mutumin da ya ƙoƙarin ya karrama ɗan bid'a. Ya karrama ɗan bid'a da girmama shi kuskure ne mai girma a manhajin Ahlus sunna wal jama'a na da'awa. Duka ina mantikin ka ya tafi? Saboda haka kawai ka taƙarƙare kana yabon azzalumai da suka cuci al'umma musulmi da wargaza ƙasashen musulmi, Kana wani gwarzanta su, kana tada jijiyar wuya da sunan adalci. Wannan ba adalci ba ne. Domin su ahli sunnan da Iran ta kashe musu ƴan uwa, ta rorrosa gidajensu a Iraki da Siriya da Lebanon da sauran wurare da Yemen, aka wargaza musu ƙasashe, ba kai musu adalci ba. Menene percentage ɗin Falastinu ga taron waɗannan ƙasashe? Menene percentage ɗin ka tara duk waɗannan musulmi da Iraki ta wa ta'addanci, da Iran ta wa ta'addanci, ka zo ka kwatanta su da wanda su Isra'ila suka wa Falastinawa? Ko Bashar al-Assad mutum nawa ya kashe? Assad babansa mutum nawa ya kasa? Bashar al-Assad mutum nawa ya kasa? Yan Huti mutum nawa suka kasa a Iraki, a Yemen? Milishiyat da su Muqtada as-Sadr, Jaishul Mahdi da Failako Badar na 'yan Shi'a cikin Iraki, mutum ahal sunna nawa suka kashe? Kawai ka zo kana gwarzanta mana azzalumai, makiya Allah, makiya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna wani gwarzanta su, kuna wani tada jijiyar wuya. Dukkan su Allah ya rosa su, wannan shine fahimta mai kyau. Dukkan su Allah ya rosa su, da Iran da ita da Falasɗina da ita da Isra'ila, duka Allah ya rosa mana su, shine addu'a da muke yi. Saboda haka wannan kenan a taƙaice a saƙon da muke da a wannan gaba, wanda mu ba mu tare da wannan. Sannan muna kira ga malaman da ke kiran musulmi suna hawan mumbarori cewa suna kira ga wa Iran addu'a, su ji tsoron Allah. Addu'ar da ya cancanci Iran, Allah ya rusa ta da ita da Yahudawan Bani Isra'ila. Rayuwar kowane daga cikinsu babu alheri da ita ga wajen musulmi. Ɗorewa kowane, ɗorewa Iran ba alheri tare da ita, ɗorewa Isra'ila ba alheri tare da ita. Don haka malam, in kun hau mumbari kuke ku yi addu'a Allah subhanahu ta'ala ya rosa waɗannan dauloli su duka biyu. Mun ba da misali, typical example. A karatun da muka gabata, misali barewa ce ta zo, a kyarkeci da kuraye da mi sun zo sun danne ta. Wani ya kama cinya ya cije, wani ya riƙe makoshi, wani ya kama ciki. Sai ka zo yanzu ka iske ita wannan barewar da kwance, sai ka ce mata, ke wannan barewa, wa kike son ya yi rai cikin waɗannan, wa kike son ya mutu? Tsakanin kurayen nan da kirkice da damisu da annan sun kowa ya cika baki ne da naman jikinki, cikinsu wa kike son ya rayu? Don Allah ka wa barewa wannan barewa ka yi mata wannan tambaya, don Allah ba ka rena mata da hankali ba. Kai kana tsammanin shi wanda ya riƙi ƙafa saboda ƙafa ya an manufarsa, ko don saboda bai samu damar riƙon maƙoshi ba? In mai riƙon maƙoshi ya mutu, mai wanda ya riƙe da ƙafa zai dawo ya shaƙe maƙoshi. Wanda ya riƙi ciki ƙoƙari yake ya fasa. Don haka da ita da taimakon ta za ka yi ka tausaya mata, zabin da za ka ce mata, ya ke wannan barewa, wannan keci da kura da damisu da ke saman jikinki duka Allah ya kashe miki su, ki miƙe ki rayu. Allah ya kashe su ki samu rayuwa. Amma in ka ce kawai wanda ya riƙe maƙoshi Allah ya kashe shi, amma wanda ya can riƙe da kayan ciki sai ya rayu, yanzu ka taimake ta? Wannan shi abin da musulmi suke a Gabas ta Tsakiya da duniya, tsakanin Iran muguwa da Isra'ila muguwa. Wannan ya riƙe maƙoshi, wannan ya riƙe ciki. Saboda haka ka zo ka ce guda ya rayu guda ya mutu, me kake faɗa? Fatan mu suka Allah ya rosa su, Allah ya rosa su. Wannan shine kawai. Saboda haka ba za mu taɓa fahimta ku ga waɗannan maganganu da kuke yi, ba za mu taɓa fahimta ku ba. Waɗannan 'yan Shi'a mushrikai ne, arna, ba wani magana ɗan uwantaka musulunci. Ba za ku gama yi mana karatu shekaran jiya ku waɗa mana aƙidun waɗannan mutane, miyagun aƙidu, yau kawai ku rikiɗe mana ku dawo kuna kira a yi musu addu'a. Ko saboda mutane suna da mantuwa, ko mutane ba su kallon abubuwa ala basiratin, mafi yawan amaye. Duka mafi yawancin ku ba wanda bai karantar da mutane aƙidun Shi'a, kuma aƙidun na kafirci. Amma yanzu ku dawo ce bai kamata ba saboda saɓanin ra'ayi. Yanzu saɓanin sunna da Shi'a shine saɓanin ra'ayi. Don Allah Abdullah Mahmud, kai muna adalci.
Don Allah Malam Sheikh, ka yi mana adalci cewa saɓanin Shi'a da Sunna saɓani ne na mujarradin ra'ayi, saɓanin ba Maliki da ba Shafi'i? Firka ce, firqatu dalla, batattar firka ce, saɓani ne na asasi wanda ba a tare. Don haka ba magana wai saɓanin ra'ayi sai a mutum, don haka baka da adalci. Shi Abdullah Mahmud yana tuhuma Ahlus Sunna ba su da adalci, wai shi ya adali, saboda ya ɗauko firƙoƙi ya maisuwa mazhaba, ya ɗauki mazhaba ya maisuwa firƙa, kuma yana kuma je ya fahimci karatu. Da kuma je an fahimci karatu, ka kasa bambance mazhaba da firƙa. Ya kamar da mai risala yake cewa wa fi ittiba'i salaf salih najatun wa in ikhtalafu fil furu'i lan yakhrujuhum an jama'atihim. Gabin salaf as-salih shine tsira, ko kaga sun yi saɓani ga furu'a, mazhabobin su daban-daban, lan yakhrujuhum an jama'atihim, bai hitar da su daga zama Ahlus sunnati wal jama'a. Sannan wata magana mai hadari da shi Abdullahi ya faɗa cewa wai wal musammiyat, sunaye, ka kiri kanka kaza, ka kiri kanka kaza da sauransu. Eh, kai dai Allah zai wa hisabi, gaskiya ne. Amma aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a ita ce aqidar da duk wanda bai samu Allah da ita ba, Allah ba zai saurare shi ba. Ka karanta as-sunna ta Imam Ahmad, ya faɗa ya ce as-sunnatu wal islam wal islam huwa sunna. Aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ita ce musulunci, musulunci shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Duk wanda bai akan aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, ba shakka bai tare da musulunci, bai tare da musulunci. Saboda haka duk abin da za ka yi da kai kadai Allah zai wa hisabi, amma akwai aƙidar da dole sai ka tema Allah da ita, sannan wato za ka isa lahira girma da arziki. Kuma wannan aƙida ita ce aƙidar da sahabbai suke, ma ana alaihi al-yawm wa sahabi, ita ce aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Don haka rashin tantance wannan ma ina ganin yana cikin rashin lafiya da ta ɗibe shi na cakuɗa mazhaba da firka. Yan shi a firka ne, ba mazhabobi ba ne, ba yan uwa ba ne na abin nan. Firka firƙoƙi ne abdallah, batattu yan wuta. Sau da haka ba mu tare da wannan. Malaman magabata sun yi wannan bayani, abinda suke a kansa na tuhuma Alƙur'ani da tuhuma wato ainihi da riddatar da sahabbai, jumhurin sahabbai, shakka ma a kansa. Ka zama mai wannan aƙida ka yi shakka zamansa kafiri, mutum ya kafirta. Yadda ya ce to wani malami ya to ya kafirta Daurawa da abin hala. Mu ba mu ce muku kafirai ba, amma muna gaya muku abin da malamanmu suka faɗa cewa tashihin mazhabar batattun mutane yana cikin abubuwan asbabu riddati. Sannan kuma duk wanda ya tara jumhurin sahabbai ya ce musu batattu, kafiri ne, shakka kafircinsa kafirci ne. A je a duba Sarimul Masaluli ala Shatimin Rasuli, a dubi ta haqiqul ismati li jami'i da baqati hadhihi al-umma ni Shakku Usman bin Fodi da kuma wato ainihi Sarimul Masaluli ala Shatimin Rasuli na Ibn Taymiyyah. Zagin sahabbai hawa hawa ne, hawa hawa ne, mataki mataki ne. Amma duk wanda ya hau mustawa jumhurin su ya batar da su, to kafircin sa muta'ayyinun wa kazalika man shakka fi takfiri. Ka ba kiyasi. So bisa ga wannan al-isharatu takfil aqil, insha Allah nan za mu takaita kafin karatunmu na gaba insha Allah. Saboda haka muna ƙara jaddadawa cewa abinda muke a kansa shine Allah ya rosa su su duka, kada Allah ya ba su ikon rayuwa. Daular nan muguwar daula da ta hana ma musulmi zaman lahiya a Isra'ila, da daular muguwar daula ta 'yan Shi'a, majusawan 'yan Shi'a da ta hana ma musulmin duniya zaman lahiya a duniya, su dukansu Allah ka tara su, ka kaura kanun su wuri guda, ka rosa su. Allah ka maishe su ibratul liulil albabi wa tafsiratul liulil absar. Wannan shine fahimtar mu. Ba za mu wa kowane su addu'a da sunan tsira ba, don Allah ya rusa su. Mu kuma Allah ya kuɓutar da mu lahiya lau, ya tsirar da mu daga shirin su. Musulmi Allah ya musu abin da ya kare su daga shirin makiyansu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Insha Allah ku saurare mu majalisi na gaba.